والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. والله أعلم بإيمانكم. بعضكم من بعض. فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 8 ga watan 6, watan Jumada Thani. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsiru Suratin Nisa. Yau haƙuri da tambaya, lamarin gina da faɗi. Insha Allah muka je ƙarshe sai a yi tambayoyin wancan sati. Za mu tashi aya ta 24 zuwa insha Allah, masha Allah dai aya biyu ne. Allah Ta'ala yana ƙirga mataye da suka haramta. Rannan dai mun tashi da mata 21 ne ko da biyu, wancan dai da aka kawo ta ita ce nan. Daga cikin mataye da suka haramta ga musulmi, almuhsanatu, mai miji.
Wal muhsanatu, wato katangaggiya mai miji daga mata. Ita wannan mai miji daga mata ta haramta ga mutum illa ma malakat aymanukum, sai dai abun da daman ku ta mallaka. Fili an yi faɗa da arna, an burkuta su, an ƙwace matansu da 'ya'yansu. Tunda shi musulmi bai kashe mace. Saboda haka nan mata da 'ya'ya duk an me yake da suna an kame su. To ko da tana da miji a can, a nan a matsayinta ta baiwa ta halatta. Amma mai miji haramun ce in ba waccan ba. Sai ka ce illa ma malakat aymanukum, sai wanda ƙarfinku ya karɓo maku. Wannan batu duk da ake yi, kitaballahi alaikum, littafin Allah ke gudanawa a kanku. To wannan mata sun zama 22 kenan yanzu, wa uhilla lakum ma wara zalikum. An halatta muku ɗaukacin waɗanda ba waɗannan ba. Ne dukkan matan dama a ƙa'ida idan haram kaɗan ne, abin da yake kaɗan sai a faɗo shi. Saboda kana mai yawa sai a ce da sauransu. To a yi sa ka ga shi kenan haramtattun kaɗan ne, ba su da yawa. Matan duniya duka halal ne mutum ya aura, da ƙa'ida da sadaki, amma ‘yan kaɗan da suka haramta su 22 ne, su ne wa'yannan. Ba ka ganin ana tajawidi, sai ce maka izihari guda shida, idigami guda shida, iƙilabi, sauran dukka ikhfa'i ne. Kaga kaɗan ɗin aka ƙirga. Sauran kawai kuma da wanne ne wani ba na ciki dubu baya cikin wayan nan, eh to shi kenan kawai ikhfa'i ne. To wannan ka'idan aka biyo a can. To wannan haka yake, Allah na faɗi kaga ai da aka tashi haram, haram ta fi kaɗan. Kaga aka ce hurrimat alaikum kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, daga nan sauran duk halal ne. Da abun da ya bayyana daga baya, da abun da aka sharhi ya fito da shi, da abun da menene haram ɗin ka duba ƙilla ne. Amma kayan halal gabaki ɗaya mubahi ne. Har mun tafi maganar wasu ana bara'atu tahlil, ko a ce bara'atul asliya, ko a kira shi da abun da za a kira shi da duka. To dai za ka iske kaɗan ne su ne su ake kirgawa, mai yawa sai a ce sauran. To za ka ce wa uhilla lakum ma wara zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina. Ku nemi katangaggu, ma'ana wanda ba sa zina. Ko wa'inda iri ne, in dai abin da ba wanda ba sa zina. Ghaira musafihina, kada ku ainihin banda zina. Wannan ba ainihin banda zina, ba gaira musafihina. Ba kawai mutum je shirya da wata ba, ko ita ta zai ta shirya da shi, ya bata abin da zai bata, ya ɗauke ta kai ta ɗakinsa. Don da suka baɓe farta kota la banda wannan musulmi. Saboda ana ƙirga nasaba, ana buƙatan ‘ya'yan halal. Famastamta'tum bihi minhunna, wanda kuka yi istimta'i da shi, wanda kafin a haramta. Kuka zauna da su na ɗan lokaci na jin daɗi minhunna, to fa'atuhunna ujurahunna farida, kafin a haramta. Da an haramta, an halatta auren mutu'a, amma an haramta. Idan mutum ya haka, mace da miji sai a taru, sai a ɗau shi ma da ɗaurin aure, da sadaki, da komai da komai. An yi to zuwa lokacin da aka ajiye shi kenan. Illan abun sa masa lokaci. Addinin musulunci zo ya haramta gaba ɗaya ɗungurungun, musamman a faɗan Khaibara. Wala junaha alaikum, ba komai gare ku yanzu, fima taradaitum bihi, auratayyan da kuka yi yarjejeniya da shi. Dole kaga ba a yin aure tsakanin miji da mata sai da yarjejeniya. Ita ta yarda, shi ya yarda. Min ba'dil farida, amma fa duka wannan bayan sadaki. Ko da da sadaki, la budda da yarjejeniya. Bayan dai wannan an yanka, dole akwai yarjejeniya.
Inna Allah kana aliman. Allah fa na da cikakken sanin abubuwan da ke gudanawa a cikin hakiman, kuma akwai hikiman tsara muku haka da aka yi, ba wani tsari sama da wannan. Wa man lam yastati minkum tawlan, wa man lam yastati tawlan, wanda bai samu dukiya ba daga cikin talauci, kuma gashi an hana zina, an yanki hal musanati, ya auriya katangaggiya, ma'ana ya almuminati. To dai ya kamata ya auriya mai imani, ko da baiwa ce mai imani, to bai samu ba, fa mimma ba baiwa ba, ko alul kitabi ce, fa mimma malakat aymanukum. To ka sai ya auri abunda kuyanginku kuka mallaka. Ya halatta mutum ya ga ina jin sha'awa ba yadda zai yi aure, to ya halatta ya auri baiwar wani. Shine za ka je idan ma za a kai matarsa kasuwa, in yana da kuɗi in ya saye ta, to maganar aure babu, yanzu ta zama baiwa shi. To haka ba yadda za ka ita ya tana da tsada, sadakin ta sadaki ne labudda minhu. Ita kuwa baiwa za ta iya tsayawa ko da aƙalla sadaki. To fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum, daga mataye bayin nan naku da suke almu'minati. Kaga nan Allah nan ya kira baiwa fata, kamar yadda hadisi ya ce, kada ku ce amati, ku ce fataya. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah san imanikum. Da gaske ne ko kuma akwai wasan kwaikwayo? Ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi. Fankihuhunna, su matan bayin nan ko aure su bi izni ahlihinna, da izinin iyayen gidansu. Inda mai gidan za a tattauna, don baiwa idan ta yi aure ba da sanin mai gidanta ba, auren ɓatacce ne. Wa atuhunna ujurahunna, ko ba su kuɗinsu na sadaki bil ma'rufi. Muhsanatin, suna katange, ba sa fasadi, gaira musafihatin, banda masu zina, wala muttakhidati akhdan, ko waɗanda suna da wasu abokai nasu, su ma ba za a aure su ba, wanda sun riga ta riga ta jarabtu da zina. Fa idza usinna, idan bayi suka zama katangaggu, ma'ana sun yi aure, fa in ataina bi fahisha, baiwa idan ta zo da zina, to fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati, tana da rabin abubuwan da ya ke da shi, rabi. Kaga ya bulala 100, baiwa kuwa 50. Idan ya ana kashe ta, baiwa babu kisa, sai dai mata bulala, tunda babu rabin kisa, sai dai amfani da wannan. Baiwa in ta yi zina, ko da tana da miji, ko da kata katangu, bulala za a yi mata min al'azab.
Bulalan za a yi 100 kenan.
A'a, 50 ɗin, tunda dai baiwa an riga an kai an ce rabi, ai kaga ba a kofe wancan da wannan ba, ko yau suka yantu sun koma kan mummuni. Za ka ce kai a tunaninka, ai kaga ra'ayin kanka ne, cewar idan misalin tana da aure, in ta yi zina sai a mata 100 kenan badalin 50. Ai ka kai ka faɗi. Shi dai Allah abin da ya ce baiwa za a yi mata bulala rabi rabi ma, ba ce 50 ba. To tun da an san bulalan 100 ne, kaga shi ne aka san 50. Shi kenan nan Allah ya tsaya. Malamai su ma nan suka tsaya. Zalika liman khashiya al'anata, wannan auren baiwa musiba ce. In ba musiba ba, kana kallon faɗanka za ta haihu, ya girma, ta shayar da shi, shi kenan sai ka gani mai gidan ya zo ya ɗauki ɗan ya kai kasuwa. Ba ka da komai a auren sai dai tarawa. An yi maganin zina ne kawai. Da dai zina wanda tafiya bauta. Saboda kana haka za a yi. To kaga musiba ne yasa an hana auren baiwa sai dole.
Da kana nisba al muhsanati min al azabi. Zalika, shi wannan magana duk da ake faɗa maku, liman khashiya al'anata, ga wanda ya ji tsoron zina minkum. Babu abun da zai aure da shi, gashi yana jin tsoron yi zina, ba zai iya haƙuri ba. Wa an tasbiru, amma ku cije, ku yi haƙuri, a dinga azumi, a ɗebo aiki, a tafi aikace-aikace masu wahala, a rage abinci irin sauran abincin kamar yadda malaman shari'a suka faɗi, mai ɗan rage sha'awa. Azumi na ciki, nau'in abinci na ciki, to wannan har a samu dai Allah ya kawo lokacin da za a yi auren. Khairul lakum. Wallahu ghafurur rahimun. Allah mai gafara ne da ya halatta muku abin da ya halatta muku, mai jin ƙai ne da ku. Gudun gashi kuna son ku bautata wa Allah ba yadda za a yi, to ga hanya. Ba za a tafi neman taimako ba. Da je ne ya roƙi wannan, ya roƙi wancan, a'a, shi Allah ya ɗorowa zai san yadda duk zai kare mutuncinsa. Allah sai da ya masa mafita, hanyar da zai bi kare kansa, sai dai in ya ƙi. To wannan su ne ayoyi guda biyu, kuma kamar a fili suke. Sharhul kalimati sa'idu hadda kunne haɗe. Kalmar ce, kwana ce, tun da a ciki ake, gaban da ake kai za ka iya tambaya a kanta, ba za ka iya tambaya a kanta. Inda sauran magana ce bari a je ƙarshe, in an je ƙarshe ce to me kake cewa? Al-muhsanatu jam'u muhsanati, wal muradu biha huna al-mutazawwijatu kama akhbartukum. Amma akwai nahawu. Summiyat al-mutazawwijatu muhsana li'anna ar-rajula ay az-zawju kada ahsanaha, ya riga ya katange ta, ay hafizaha bistiqlalihi, wanda ke tashi ce ya kaɗaita da ita an gairi. Isa aka ce katangaggiya ce, keɓaɓɓiya ce ga wani bawa daga cikin bayin Allah. To ita ma haramun ce. Illa ma malakat aymanukum. To abin da daman ku ta mallaka shine al-mamlukatu, barariya. Bisabai, ta hanyar kamowa, tunda muddin akwai ƙarya a duniya, akwai gaskiya da ƙarya suna yawo a duniya, za a yi faɗa. Babu ranar da za a ce yau faɗa ya ƙare a duniya, ba ta. In ma ka ɗaukar wa kanka za ka ci gaba da zama, ka ce ka sha, ka yi wanka, ka yi wane ne, aka kawo ruɗi kanka da kanka. Labudda wata ran za a fito a kara. Don idan ita gaskiya ba ta je za ta yaɗu ba, to ƙarya za ta yaɗu. Da zarar ƙarya ta ga gaskiya ta yi, tana gyangyaɗi, tana yankwana, bi ta kanta za ta yi. Ta ka gudu baka tsira ba, baka gudu ma baka ai kwanda ka tsaya. Saboda kanan shi kenan abu guda ɗaya ne, mutuwa ce. To maganin ta Allah ka samu cika da imani. Ba wani taraddadi, ba wani damuwa, ba wani menene, hanya ce guda ɗaya, ko ka mutu ta yaƙi ko ka mutu a kwance. Ka kai mutuwan makiyayi ko ma'aikacin gwamnati ya yi kama da makiyayi. Zazzaɓi da ya same shi sai gidansu Adam shugaba, sai asibiti, sai asibiti. Amma namiji ya san inda yake mutuwa. Dan mutuwa ka mutu a inda za ka mutu. To ko ka mutu da dalili ko ka mutu haka kawai. Yanzu ma za ka yi sai a rufe ɗaki da ke da safe a buɗe ka mutu. Daga ko me kai? Ko an gudu ko an tafi burujin mushayyada da kaskanci da kaskanci, gwamma mutuwa ka san kan me ka mutu. A'a, me na ce tun farko? An ce ma tun da aka yanke aka samu musulunci aka samu kafirci ake wannan rikici, ba zai kare ba har ɗaya ran da rana ta ɓullo ta yamma. Ta yo gabas. Ba zai kare ba.
Tun da ka taɓa ganin ƙarya a ce maka ta ƙare, ka taɓa ganin a ce gaskiya ta ƙare, ba ta ƙarewa. Akan ce mutum ɗaya ƙarya ka ta ƙare, amma mutum ɗaya ne. To sauran jama'a fa tana nan. Dokokin musulunci littafin ƙarshe ne, ba a soke shi, ba a wuce shi, sai dai a kai shi. Salihun likulli zamanin wa makani. Wa nahawha. A'a kai nan na gama sharhi can ko? Ni ma malaka dai malam shi ma na gama shi. Sai aka ce bisabai washira'i wa nahwihima. Ma wara zalikum. Ai ma adahu, wanda ba wannan ba, ai ma ada ma harrama ma hurrima alaikum. Gaira musafihi. Wato musafihina al masafihu azani kenan, banda mazinata. Li'anna as-safaha huwa zina. Ujurahunna farida ay muhurahunna nihla. A ba su sadakinsu kyauta halal kaddara su ce. Kalman ɗaulan ba a je ko ina ba ta fara da naharu. At-taulu masdaru tala yatulu taulan. Bi ma'ana qadaru ala tanawuli, qadarun ala tanawuli min bu'din. Qadarun ala tanawuli min bu'din. Kai tsawo ya fassaru. Daidai ɗauko abu daga nesa. Wani gwargwado ne na ala tanawuli min bu'din, ɗauko abu daga nesa. Sai na tuna idan Muhammad ya shiga ɗakina, ina inda nake ajiye Ƙur'anin nan. Ya samu abu ne, sai ya ɗauki littafin daga nan. Don yi je sai dai kalla daga hawa. Zan je masa to kai yi haka ce ba zan iya ba. To kaga ni ko da yake na da ɗauru sai ɗauki abu nan ɗora. Shi yasa mana ajiye shi inda shi ne ba zai ajiye shi can ba. Ya dai ajiye shi daidai kusa da inda zai ɗauka. To shi ne tsawo. Wani gwargwado ne na ɗauko abu daga nesa ko daga sama, shi ne tsawo. Tsawo. Muna da sunansa da Hausa mai sauƙi. Min bu'udin. Walidha fussira bil qudrati ala al mahari. Isa tsaulu ake fassara shi mutum na da iko akan sadaki. Ai kaga sadakin dogo ne. Yanzu kaga miliyan 30 ai tai ma tsawo. Mai ɗauko ta nan ba tare da ya yi tsalle ba, kai wani ko da tsalle. Miliyan 30 ba ta ɗaukuwa. Kasan dai ba ma'ana za a ɗora ta wuri kaza ba. Kafin ka kai ka sayar da kajinka, ka sayar da awakanka, tattabararka ka sayar, mafatanya ka ma ka sayar, kaman ka daina noma daga bana, garmar ka ma guda biyu ka sayar da ɗaya, wane ne ma ka sayar, malam kafin ka dafa miliyan 30 ka auro ya da tsawo. Saboda haka nan sunan istilahi shar'i ne, amma kuma kwaluka zai ɗauka. Yasa ƙaulu sai ake ce masa al-qudratu alal mahari. Kada ka je kana can bacci sai rana ya ce ka zo kana tambaya ta. Saboda kana ka riƙe shi da kyau. Al-qudratu shine at-tawlu. Amma asalin tawlu tulu ka san tsawo ne. Ɗauko abu daga nesa. To ai kaga kawo irin wa'annan adadin da kuɗin masu yawa ina kama da wahala. To duk wanda bai samu ikon bayar da sadaki ba, to sai ya samu shine tsaulu ne a taƙaice. Si'atun wa qudratun alal mahari. Si'atun alal mahari zai tafi wa qudratun alal mahari. Wal muhsanatu, sai kalmar muhsanatu, wannan su ne al afifatu, masu kamewa, ba a auren ballagaza shargalle. Ujurahunna ay muhurahunna. Wala muttakhidhati akhdan ay al-khadinu Aboki alkhalilu wacce take ɗaukan ɗan dadaro. Wanda tana da kwartanta wanda dama sun riga sun shirya da shi. Yana tafiya za ta sanar wani baya gari. Banda irin wannan alkhadim alkhalilu alladhi yafjaru bil mar'ati sirran. Shine mai fasadi da mace ɓoye ta shi'ari sadaqati, ta ƙarƙashin ƙawance ko abotaka. Fa subhanallahi, sa wannan zamani kaga makarantar nan ta zamani ta haifar da abubuwa. Ƙawance lissafi ne, bai iya lissafi ba, ba ta iya lissafi ba, zai koya mata lissafi. Su kwashe dare a gida, shi ko mai gida da Yusuf. Wallahi yaro na da ƙoƙari, kullum malam ina biya wa yarinyar nan. Sai lallai kuwa ina biya mata karatu. Allah sa dai kakka fita wuri. A ka koma wani wuri.
Ya zan bambance farkon?
Duk ɗaya ne, ba su da bambanci. In ka kalle su duka ɗaya suke. Eh, wannan za a iya sauraron ka, amma dai shi ma kana ɗaya daga cikin yanzu mai muke kai. Dole sai an koya maka yadda ake karatu kai. Wannan kalma muke ciki? Sai ka faɗi yayi. Eh? Shi muke magana. Me kai kalmu sanatu kana gwada wannan da wancan? Kaga kana da abu ɗaya ana cikin karatu ka koma baya. To ka daina haka. In kaga kalma za ta zama maka rikici, ka rubuta alabashi ka je ka auna ka auna, an suka ƙi haɗuwa to in aka dawo ba za a ɗaga ba. Duk da yau na kulle yawan karatun na gani hisa na kulle tambaya. Idan aka fara mutane wannan zai yi tambaya, to a cikin tambaya ta dinga haihuwa. To shine aka ce a zuba darasin kawai. Don haka ba komawa baya, banda ana karatu kana nazari. In kaga za ka tsallake sa igiya ɗaure shi. Ina igiyar ka? Biro ne? Yawwa, fensir ba. Inda biro na ce ka buga fensir. Ta inda in kai jagwa-jagwa bai ma ba ka ɗauko kilina ka goge. Amma littafin ka ne. In kuma na aro ne ce na baka aro na ga jagwa-jagwa a littafi na ai ɗan baka ƙara. Yanzu ka dawo wanda ake magana kai muttakhizati akhadan, ana magana khadaru. Shine ake cewa aboki sadaka. Sai na bugo muku misali, kai ba za ka iya ba ka baka cikin wanda ana buga misali baya son misalin ya zo daidai bitin ɗin sai nemo wani abu yi shashatar da waccan magana. To kaga irin wannan na makaranta abun yana muni. To a kamar an haɗa ma da wane da wance da wane, ku je ku gano mana rayuwan kwaɗo, ku rubuta feji 30 akan kwaɗo. A je laburare akwai littafi kaza a littafi kaza, haka za a tafi hajiya da Alhaji. Ƙarshe wani lokaci har da Jacob, haka za su haɗu su tafi su je su yi bincike, su zauna su gwangwaje, su zauna a kan tebur. Haka ai khidan. Fa idza uhsinna, yanzu na dawo kan wannan kalmar, kar ka tafi wani wuri. Yau karatun rabi naka zan yi. A'a kai, na fi ba zai kai rabi ba naka. Ka koyi wannan idza uhsinna, yanzu hankalin ka dawo kan uhsinna. Ai bi an aslamna, wacce ta musulunta za a ce musana uhsinna. Aw tazawwajna, duk ana fassara uhsinna. Idil ihsanu kenan nan abin da zaka gane yakunu bihima. Mace ta kan katangu da aure, da musulunci shine farko ko takan kuma katangu da yin aure. To wannan magana zaka ga an sa full stop don kada ka waiwaya baya, inda magana a nan zaka yi ta. Al'anatu, kalman ainun da nonon da ta'u, al'anata menene ma'ananta? Za a fassara ma ita ga ta nan kyauta. Al'anatu ad-dararu fi dini, mutum ya ji tsoron cutuwa a addini, cutuwa a addini, wal badana ko cutuwa a jiki.
Tunda wannan ruwa in ya daɗe a cikin jikin mutum yana illanta shi. Wannan ruwan ba, tunda Allah ya yi shi lodinsa dole sai da sace shi. Sai ana sace shi, sai aka kawo hanya ta shari'ar musulunci na sace shi. To idan mutum ya buga ya buga ba yadda zai iya samu wurin sace wannan ruwan ɗin nan, to ko baiwa ya iya aura. To kalmomi dai sun ƙare na ayoyin wanda shi malamin yake ganin suna da wuya. Idan aka dunƙule ma abun da ke ciki shine zo mu shiga ciki shiriya. Ma'anar ayataini ma zala siyaqu fi bayani ma yahrumu minan nikahi wa ma yajuzu fil ayatil ula. Har yanzu dai sigan maganan nan ba ta canza ba. Kaman kaga yadda akan ɗauko ana magana. Ko a kafan watsa labarai ko a jarida, in an ɗauko kaza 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 sai a ce maka nan za mu tsaya, sauran na gaba. Kaga dole ka nemo littafi. Dole ka nemo ainihin maganan gaban. To Ƙur'ani mai isa ba ma shauƙin karanta shi? Na farko ba ma karanta shi ne gaskiya shine dai asaru ɗin huɗuban mu ta yau. Ƙur'ani baya tasiri a kanmu, don haka ko sha'awan karanta shi ba a yi. Ka duba ka ga mutum yana da waya da rediyo. In a cikin jama'a yake ya kwammace ya sa fesin kaf da za ta ko ya sa hular sanyi yanzu kun samo dabarar. In ka ga mutum da hular sanyi disco yake sha. Kaga sai ya sa ciki ya soco su abun haka shi kenan ai ta tai ai ta tai ai ta tai. Labari ke so ya ji lokaci na yi sai ya danna. Ya ji wannan labarin saboda baya son labari ya ishe shi. Amma Ƙur'ani ko da za a tsaya iya nan labarin ba zai bi sauran ba. Ai da ko da tsayawa akan ayoyin can da muka gana muka ce 21 azarfafin mu ne ya kai muka ci har da biyu muka faɗo har wannan ganin abun nan ne da sai a tsaya. Yanzu an tsaya akan mata da ta haramta 21, to shikenan kaga wannan zai sa shauki. To yanzu ina ne? To ai mai karatun ya mutu. To bari mu je mu nemi wani malami ɗora mana. Ba shi kaɗai ne ba, addini ba nashi ba ne ba. Sai ka nemi wani malamin da littafin, don Allah malam biya min, ɗora min daga nan. Sai a ɗora ma. To ba sha'awa, ba tasiri. Za ka ga mutum na karatun Alƙur'ani ma bai da manufa. Ma'ana hatta manufan in bi daga farko zuwa ƙarshe. In ka ga mai bi daga farko zuwa ƙarshe, to kalmomi yake bi, shi ma yana son zai je tafsiri a wani wuri. Amma ba don fahimtar Ƙur'ani na da daɗi ba. A'a, shi ma yana sa rai zai yi tafsiri ko zai gada babansa shi ne mai kaza, yana ganin in ta je ƙarshen ta in ta yi ta daga daga wata rana kwatsam an ta shi wurgo shi ciki, yana so ko baya so. Kaga zai dawo yana da na sani ganin an wurgawa ne, an wurgawa ne, an wurgawa ne, wane ya gama ya guji girman, ya guji girman, yau gashi a tsakiya ana ta mata gugu. To kaga sai ka fara da wuri. To amma wannan kaga ba fahimta ba ne ba. Amma a ce zaƙin Ƙur'ani, daɗin karatun, fahimtar dokokin yasa kake son karanta shi. Malam da yayi albarka, da yayi mana albarka. Amma kun duba ko ba haka ne ba? Ha kun yi shiru kamar da su. Eh? Ba daɗi ke sa muke karanta shi ba. Yanzu wani ba za ka iya samu a duniya wani ce kai Ƙur'ani da daɗin karatu, don Allah nawa ke sai da Ƙur'ani, ni ma za su. Ko tafsirin nan da dama wanda suke sai kwakwazo na ne yake sa suke sayowa. Ga wani nan ma shi ma bai da shi ko. Bari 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 a gaba za haɗa ka da wanda zan haɗa ka. Daɗin Ƙur'anin tafsirin ya sa ka ce kai wai don Allah wannan littafi a ina ake samun sa? Ya banka da bangane ya duba ai menene ai saru tafasi ko tafsiri ne tab tab tab. Don Allah ina zan je in samo shi? Ce akwai a kasuwa. To mu je dan uwana kai ka. Amma ba zaƙin ba, Ƙur'anin bai da zaƙi a gare mu, baya tasiri. Wannan abu isa na dinga bibiyan wai yaya za mu yi ne, kila inda rabo ko zaƙin zai dawo.
Ya zama kana ya dinga annashawan Alƙur'ani sama da duk wani littafi da ake da shi a duniya. Duk littafi da kana ya sani a duniya, malam, ba mai daɗin Ƙur'ani. Ta ko'ana sautin daɗi gare shi, larabcin da ke ciki iyaka ne, saƙon da ke ciki iyaka ne, shari'ar da take ciki iyaka ce. Amma ga shi nan mutum zai je lahira ma ta ba zai iya sanin kowace kalma a cikin Ƙur'ani ba. Kalman fa kawai, ba ma'anan ba. Kada in zaƙe muku ko kada in ce ku duba yadda aljanu da suka ji Ƙur'ani. Ko nan duk ba baƙi, ‘yan kaɗan ne baƙi. Ku duba ku ga yadda ainihin mala'iku suka ji Ƙur'ani. Yadda suke saukowa su zo ƙasa. Ku duba yadda watsatsun ƙasa fa'ajirai ma'anan suka ji Ƙur'ani, ku dubi irin yadda Allah ya canza musu halittarsu. Suka zama wani abu da kaga mutum na karatun Ƙur'ani na yanke ya faɗi ya ce maka asalinsa kaza ba. Ka duba yadda arna ke tsoron Ƙur'ani, ba sa son ‘ya'yansu su ji Ƙur'ani, ba sa son matansu su ji Ƙur'ani, har auren arnan duniya a yau. Ba littafin da idame su suke so a binne shi a daina karanta shi irin Alƙur'ani. Da haka sun fitar da shubuhohi iri-iri, wasanni kala-kala. Ku duba ku wanda suka taso Qur'ani a gaba, magana ce, a'a ba magana ne ma, a dunkule take, Allah ke maganan, a'a a cikin bishiya maganan take, a ina take, waye waye take, harufan ba a jere suke ba, yaya aka yi aka. Ku duba wajen magana kusan mazhaba bakwai. To amma ba mu faro su ba a cikin da tsakanin magariba da isha. Yan safe mun yi da ku, mata mun yi da ku. Sai dai magariba na zuwa. To waye juzu fa fil ayati al-ula ar-rabi'atu wal 20. Atafun dori ne atafa ta'ala ala al-muharramati fil musaharati al-mar'ati. Wato wajen surkutan mace al-mutazawwijati. Ainihin ita ma an haramta ta. Tunda ya ce dama ko a can ita wannan musana za a sata cikin surkuta ne. Tunda ta haramta ne ta dalilin surkuta, ta dalilin matar wani ce. To ka kuwa ai auren wani ne ya hana ka aure ta. To shi yasa faqala wal muhsanatu ay zawatul azwaj fala yahillu nikahahunna, auren su bai halatta illa ba'da mufaraqati zawji, sai bayan sun rabu da miji, bi talaqin, rabuwa da mijin din ta saki, aw wafati. Sannan bayan miji ya mutu ko saki ko auren ne ya mutu, mutuwa je ta gitta. Wa ba'dan qada'il iddati, kuma sai ta gama idda, ba a aure a cikin idda aidan. Wastasna ta'ala, shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan dokar. Wane ne mai son cewar mai magana istisna'i na har ya kawo ni istisna'i bai ba mu wahala. Wannan shi ne dokar kaganta guda ɗaya ce, sai aka cire wannan, sai aka cire wastasna ta'ala min almutazawwijati almamluka, sai Allah ya cire daga matan masu mata barariya bil yamini, wanda aka kamo ta da ƙarfi. Wa hiya almar'atu tusba fil harbi, matar da aka kamo ta faɗa ash-shar'iyya, wa hiya al-jihadu fi sabilillah, fa hadhihi min al-jaiz. Wannan ina daga cikin wanda suka halatta an yakuna zawjuha lam yamut, gashi mijinta bai mutu ba, fil harbi, wa bima ko anna silataha qad inqata'at bidaril harbi, alaƙanta ya riga ya yanke da gidan yaƙin can, wa bi zawjiha, da ita da mijinta, wa ahliha, ya yanke da mijinta, ya yanke da iyalanta, wa asbahat al yawmu mamluka, kaga ta zama matan. Azina Allah ta'ala rahmatan biha, Allah ya ba da izinin a aure ta, ta yi aure don tausaya mata. Tunda ita wannan gobara ko wannan sha'awa da take cikin jikin mutum ai bala'i ne.
Ba ku bala'i ba ne, ni'ima ne, halitta ce, labudda tana da bukatan wanda za su zo su zauna. To maimakon ta dinga zinace zinace, ta tattara ‘ya'yanta wuri guda ɗaya, sai ta yi aure. Sai musulunci mata ba ma wai maganan ba za a kashe ta ba, hatta daɗin duniya za a jidda ita. Rahmatan biha fi nikahiha mimman malakaha, wanda ya aure ta minal mu'min, wanda ya mallake ta minal mu'minina. Walidha warada, saboda wannan ne warada annal ayata nazalat fi sabaya Autas. Ita wannan aya ta 24 ta sauka akan bayin Autas, a faɗan Autasu aka samu su. Wa hiya waqa'a, yaƙi ne, kanat ba'da mawqi'ati Hunayn. An yi faɗan ne bayan faɗan Hunayn. Fasubiya fiha almuslimuna nisa, ma musulmai suka kamo mata wadarari da yara ƙanana aka ɗebo su. Ko fataharraja almu'minuna, mummunai suka dinga samun nauyi. Ga mata, ‘yan mata, ga mata marasa maza, su hankalinsu tashi, musulmai suna kallon su fi gashiya ne ula'ika niswa, tarawa da wa'annan mata don a can garinsu suna da maza. Saboda mu sanatun can. Wa minhunna almutazawwijatu, akwai masu aure cikin su, fa azina lahum, aka musu izini fi gishiyanihinna, sun tara da bayan su. Bada an taslama ihdahunna, bayan ɗaya ta kuɓuta, ta musulunta, tunda ba a tarawa da baiwa mushrika, ba a sadaka da ita. Wa tustabra bi haida, za su yi istibra'i da haila ɗaya domin kada ya zama akwai sauran ɗa a cikinta. Daga inda ta yi haila an tabbatar da mahaifarta ta kuɓuta babu ɗa. Amma qabla islamiha, amma kafin ta musulunta, fala tahillu li, ba ta halatta, li'annaha mushrika, saboda ita mushrika ce. Hadha ma'ana qawluhu ta'ala wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Wa qawluhu kitaballahi alaykum yuridu ma harramahu ta'ala min al manakihi, abubuwan da Allah ya haramta na daga auratayya. Kada katabahu alal muslimina, ya wajabta shi akan musulmai kitaban wajabtawa, wa faradahu fardan. Anan kai mai maganan kaka je kada kuma hana maka tambaya ka tafi bacci. Da kitabu aka ce za ka ga an ce kada katabahu Allah, kataba ma'ana farada. Katabahu alal muslimina kitaban, Allah ya wajabta shi akan musulmai wajabtawa, ba za ka ce rubutawa ba. Wa faradahu faradan, wala yajuzu ihmaluhu, watsar da shi, sakaci da shi, banza da shi bai halatta. Aw tahawunu bihi, ko soko-soko da lamarin, a matar wani haramun ne. Fa kitab Allah, nan littafin Allah, kaga kitaballahi alaikum ya ce mansuban alal masdariyati, an masa nasaba ne saboda asali ne. Nan gashi can me yake da suna, akwai na haruko. Wa yajuzu raf'u, ya halatta a ce kitabullahi, nahwa hadha alkitab, hadha nahwu hadha kitabullahi wa faradahu. Kuma ce wannan a kaddara wannan hadha kitabullah, ce wa kitabullahi alaikum, ce wa hadha kitabu, sai zama mai rufu'a. To wannan kenan ci gaba da ayar. Wannan kaga wannan magana kaga an gama ta, an kwanta da ita, ba wanda zai je jangwalo ta sai dai bayan ya je ya yi muzakara, ya biya ya biya. To rana ita ana iya cewa kai duk tambayoyin Musa mun yi su, ci ba komai. Wa qawluhu ta'ala wa uhilla lakum ma wara dhalikum. Na harbi ko na farko dai qara'a uhilla, uhilla bina lil mafa'ul, aw a karanta da fatahan a din ahalla, Lil bina'i lil fa'il. Wannan duk ya halatta da ka kira'a. Sai mu koma na biyu. La budda min mura'ati ma harrama bis sunna. Kuna ji? Ba makawa fa dole sai an kula da matan da suka haramta ta sunna. Akwai matan da sun haramta amma ba ta alkur'ani ne. Sun haramta ne ta me? Ta sunna. Bis sunna. Wa'inne ne wa'innan da suka haramta ta sunna? Mun yi su ma a baya, wa huwa al-jam'u bainal mar'ati wa ammatiha. Jam'in da muka same na me? An tajma'u bainal ukhtaini, su ne aka samu. Kada ku haɗa ƴan uwa, kada ka auri ya da ƙanwa. Duk ka tara, iya tara su a wurinsa, wannan ya haramta. To kaga nan to ƴar uwa da gwaggwanta, a nan sai aka ba da formula. Kaga ya da ƙanwa, da za a ƙaddara ɗaya namiji ɗaya mace, ba za su auri juna ba. Ko aka ce ya ce ba ainihin mace, ƙanwarta namiji ne, ba za su auri juna ba. To shi kenan za ka ce auto haka ne, to ga formula. Duk matar da ba za su auri juna ba, ita ma ta haramta a haɗa su. Ita da za a ƙaddara wannan ta zama namiji, wannan ta zama mace, ba za a haɗa su ba. To nan aka fitar da wannan formula. Bainar mar'ati wa ammatiha, kaga mace da gwaggwanta ai ba su auren juna. Misalin ka auro mace sai ga ƙanwar babanta kai ma, to za ka aura ko ba za ka aura ba? Da ita da wannan, da ita za ta zama mace, wacce ƙanwar babanka namiji ne, ai kaga ba za su auri juna ba. To haka ba a haɗa su kishi. Sai dai in ka saki ɗaya ko in ta mutu kana iya aura. Kaga nan sunna ta tabbatar da haka, la budda min mura'ati ma harrama bin nisba bis sunna. Kaga nan wannan yayi fauti wa khawarijawa, yayi fauti wa yan qalaqatu. Kaga yan qalaqatu ko yan qur'aniyuna a wurin su mutum zai iya auren mace ya auri ainihin gwaggwanta, ko ya auro mace ya auri kanwar mahaifiyarta ya haɗa. Tunda alqur'ani bai yi magana wannan ba. Wakila da Allah ya sa kana wata rana muƙabala ta kawo ku da ɗan ƙala ƙato. Ba ana neman ta ne ba, ba a neman ta, amma ana neman fit da gaskiya duk inda ta taso. Ka ce to kai ka ce komai akwai alƙur'ani. Duk abin da ƙur'ani bai zo ba, ba za ka yarda da shi ba. Sai ce eh, tabbas faɗi ƙara. In ce to yanzu misali matarka za ka auro ƙanwar babanta ka hana? Ya ce eh, da ɗan gaba suka kafirta. Ko za ka iya auro ainihin yar me take da suna baban ba yar babanta? Ba zan iya kaddaro da ya ba, ta yi tsufa, sai dai a ce kanwa. To saboda kadan ba a haɗa tsakanin mace da goggonta. Goggo ai yar uwar uwa, yar uwar uba. Hausan mu na wajen can garin mu ana ce ya gurgul. Ya gurgul. Eh, ya gurgul. Ina da ƙanwar uba, ƙanwar uba na a samu naka. Amma fa tana cikin ƙasa. Ta mutu, yatta ma ta mutu. Sai an koma sannan wani lokaci sai ka gansu a nan. Wa ammatuha. Wal mar'atu wa khalatuha, ba a haɗa mace da innatta. Yanzu na je ina jingolo Hausa, na jingolo yaren da ba zan ɗore ba, bari in rabu da yaren nan in ci gaba da abin da ke gaba da. Yar uwar a kai kullum neman rikici kake ne inda zai zama rikici. A wurin wannan rikicin na kake manta abubuwa. Wal mar'atu wa khalatuha, wace ce khala? Yar uwar uwa, ya ko kanwa. Tana da sunaye, su suna da sunaye jere can, amma ba za su so muku fa'ida ba ko na faɗi. Ba za a faɗi ba, ba su da fa'ida. Muna yin abin da zai bana fa'ida ne.
Wal mar'atu wa khalatuha. To saboda kadan kaga kenan ta ƴan uwantaka an samu jam'i, an samu mata uku dai. Ukutai ko almar'atu wa mu'ammatuha wal mar'atu wa khalatuha ma'a khalatiha. Kaga sun zama guda uku wanda aka haramta. Walal tifata ila madhhabil khawarij. Kun gan shi ko? Ranar da za ku ɗauki karatun nan da ƙarfi, musamman ranar khawarija, wannan littafi malam zai kawar muku da mushkiloli masu yawa. Mo za a kusan ba zan ce an gama sanin khawarijawa ba, amma an san mu'uzamin rayuwarsu. Kuma abun tsiyar da na duniya mafi yawanci mai ci mana tuwo a ƙwarya a cikin musulunci, wasu abubuwan duka daga khawarijawa ne sun suka haifar. To ka kuwa abun a san masa mazhaban nan a yi mata karatu na haƙiƙa ta inda tun da dai ɓarnanta yana narkewa yana faɗo mana. Gashi Allah ya kawo mu kanta, mu tsaya mu yi mata karatu da fitan hankali ta inda a samu sauƙi. Mutum na zuwa na ɗauko kayansa, ai ya halatta, ai kaza, ai ya gaje kai ba kawariji. Ko da baka ce wannan ra'ayi bai halatta, wannan ya saba da karantarwar al'umman Annabi Muhammad. Wanda suka faɗi wannan magana ga su ga su ga yadda suke. Dan kuma ka riga ka bi su ne, kana sani ka biyo su, wannan ba matsala, sai mu ci gaba da gwamzawa. Amma ka zauna kai faɗa da ba abokin faɗanka ba, ai kaga bai kamata ba. Wala iltifata ila madhhabil khawarij. Id saboda su yubihuna zalika kama yubihuna aljam'a, suna halanta wannan kamar yadda suke halanta da aljam'a bainal ukhtaini. To ya za su fassara illa ma kada salafu ko menene? Akwai waye dai wani kai kabar magana ba za ta buku amfani ba. Har wannan suna halattawa. Nace yan kala katon kasan mu mafi yawanci su ma jahilai ne. Kawarijancin nasu ba. Wa illatul man'i, dalilin da yasa aka hana, hiya annal jam'a bi sababi yusabbibu qati'atar rahibi. Qati'atur rahibi yusabbibu qati'atar rahibi, yana haifar da yanke zumunci. Tunda kishi a ba. Dan ƙarshen ta kaga mutum ya auro mace, ya je auro kanwar babanta, suka kafce da faɗa. To shi baban wa zai goya baya? Kanwarsa zai goya wa baya? Ko ƴarsa? Galibanin ƴarsa zai goyi baya. Ƙarshensa zai ce babbar banza kanwar tashi, eh ba ƴarki bace ba, eh ba ki da haƙuri, ba ki da kaza. Ƙarshen ta dai kaga abubuwa dai sun je an je an tada gida an fasa. Wannan ne za ku tabbatar da musulunci baya umarni sai abin da yake gaskiya ce zalla. Musulunci bai hana sai abin da aka tabbatar da sharrinsa. Sai ya zama sharri zalla sai ya hana shi. Ko sharrin da ke ciki ya fi alherin da ke ciki, shi ma sai haramta shi. To Allah mun gode. Ku duba wannan littafi, wannan tsari kyauta aka yi mana shi, ba mu kashe komai ba. Ba kashe komai ba, ba zauna sai an zauna an kashe wa malamai, an kashe wa wane ne, an kashe wa masu tsari, an kashe wannan. Allah ya tsaro ya kawo, a tsaya ne a karanta a fahimta. Hatta mai karantarwa cewa aka ce irin wannan karatu ka yi shi kyauta. Irin yanzu wannan karatu da muke yi bai dace ana biya ba. A'a, mai biya in kana so ne ka zama kana neman certificate, to ka je can su biya ka. Amma irin wannan addini kake so ka koya, musulunci ka zo zauna kyauta. Kuma ka yi karatu, ka tambaya, a faɗa ma abin da baka sani ba. Har ka ba da bashi a ce baka sai rana ita za a baka amsa. Kyauta. Amma na duniya kake nema za ka je ne ka yi sana'a da shi, to wannan tafi can. Daga ina na taso, a layi ɗaya nake. Saboda ai ma ba'da allazi haramahu, ba tunda uhilla lakum ma wara dhalikum. Ai abubuwan da suke ba'da allazi haramahu, bayan wa'incan da aka haramta shi, min al muharramati bin nasabi bakwai ko wa bir rada'i suma bakwai, wa bil musaharati so huɗu, ba bakwai ba ne ba, ta hajjar surkuta ala sharti Allah yazid al mar'u, kuma da sharɗin kan mutum ya ƙara ala 40. Kaga an sake samu da wata ma.
Kagan aka ce bakwai bakwai 14. Ga huɗu 18 ko? Sannan ga banda ta biyar. A za a ƙara saka yanzu za zama 19 kenan. Shi ne mutum ba zai ƙara da ba. Ta biyar in ka kulle ka aure huɗu, to mata sun haramta gare ka yanzu. Sai ka sake ɗaya, ɗayar kuma ta gama idda. Da kaman kaka ji irin ƙungiyoyi ne sai ka rena ka tada wannan ya za a yi haka, ka gizga ka diska abin ka watsar da shi, kuma baka iya warware shi ba, yana nan kwance a ƙasan. Wanda akwai za ka janci a gari kaza, Taraba ne, a Yola, ina ne waɗanda suke wani shehin ya tsaya ce ya halatta a auri sama da har 80 za ka yi aure. Akwai a ƙasan Yarabawa, akwai a ƙasan kaza, mu ma nan ƙasan Hausawa ba sani ba kila wai akwai inda ake ƙara ta biyar ɗin da tawiloli da ƙarya. To saboda haka nan wannan ta koma ya zama tasha tara kenan ko? To ku ƙirga mana. Kama huwa zahirun qawluhu ta'ala fi awwali sura ko masana wa thulatha wa ruba'a. Kaga babu khumasa, babu ta biyar. Wa qawluhu ta'ala zaka ji ana ta ce ku ce kawai wannan mu abin da ke damu yanzu rashin dai shari'a, rashin tsayar da shari'a. Nan aka cuta da mu in ban da ba dan haka ba ai maktalafa fihi isnani. Ustazu ai dan ka je kai aure haka samu ka ƙara guda takwas ilimi ne. Zo ka wayar mana da kai sai a zauna kawo duk dalilansa zai tashi bai da dalilai. A zauna a je a kyauce to yanzu ka tuba. In ya tuba falillahi alhamdu, in bai tuba ba hukuncinsa kisa. Tunda ya yi ƙari a shari'a ya kafirta. Wanda ya kafirta ba wai za a ce masa daga yanzu ka kafirta tafi kafiri ne kai, a'a. Tun daga ya kafirta nan take kashe shi ake yi. Kamar yadda Abdullahi al-Qasari ya yi layya da Ja'adu. Wa qawluhu ta'ala an tabtagu bi amwalikum, an gama wancan ku yanzu muna da 19. Wa qawluhu an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina, ayan kenan. Amma idan kuna son mu cika taso a can, kaga jam'u bainal ukhtaini guda nawa? Guda uku, ko haɗa min su da 19. Eh? Da biyu, sannan to muhsanatu matar wani. 23 ko? To kaga za ka ga za su kai haka. Kai ma ɗan nan za ka ta ɗan ƙaƙula in aka fito da wata to. Amma dai wa'annan suna 23. Ko kana daga kwance za ka lissafta abinka, wannan ilimi ne da ya wajaba kowa da kowa ya san shi. Ba wani ilimi ne keɓaɓɓe sai su malam wane, sai su malam wane. Duk musulmi, duk musulma ya wajaba a ce tana da wannan ilimin ɗin. Sai dai in yanzu ta musulunta, ai kaga nan ba a sata lissafi. An tajma'u bi amwal, an tabtagu ainihin muhsinina gaira musafihina bi amwalikum kenan. Tabtagu ku je ku nemi muhsinina katangaggu gairar musafihina ba masu zina ba, da me? Bi amwalikum, da dukiyoyinku. Ai la haraja alaikum, babu laifi akan ku mummunai an tatalubu bi amwalikum minan nisa'i, ku nemi daga mata da dukiyoyinku gaira ma harrama alaikum, banda wa'ancan 23 da suka haramta gare ku. Wancan 23 sun haramta gare ku. Fatatazawwaju, sai ku aure su, ainihin mata ku auro mata balakum hala kaunikum, ba wanda suka halatta a gare ku kasancewanku kaunikum muhsinina, kuna katangaggu gaira musafihina, ba masu yin zina ba. Wadhalika bi an yatimma nikahu, aure ya cika kenan bi shurutihi, da sharuɗansa. Musulmi ne da waliyi da sadaki da waye da waye duka da rukunansa, min alwaliyi was sadaqi was siga was shuhud. Wannan su ne sharuɗa. Babu aure dole sai da wali, kuma labudda da sadaki. Wannan nisabi da wane ne, wannan littafan fiqh sun yi bayani. Siga ya zo yana neman aure, kullum zaka ga Allah ta arta akan sigar nan. Menene sigar nan ne? Ni wali ne.
A'a, ni wakili ne. Na zo ina neman waliyi ne, na zo ina wakili ne, na zo ina nema wa Manu auren Kande akan sadaki dubu kaza, kuma akan ƙa'idar shari'o'in musulunci. Ai kaga wannan yayi ba wahala. Za ka faɗe shi da kore in ma ka canza haruffan yayi. Sannan shi kuma ya nisa, shi ma ya gaya wa Allah, ya yabi Allah, ya yabi manzon Allah. Sannan ya ce to na ba shi aurenta akan sadakin nan kaza, kan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Shikenan liman ko shugaban mai jagorantar aure, to ku shaida aure a tsakaninsu. Mun shaida, mu ne shaida, mu ne shaida. In wani abu ya taso aka je hayya hayya ya ɗauko wata mata ya kawo ɗakinsa, ce a'a, muna nan aka ɗaura musu aure. Duk wanda zai je ɗaurin aure, ka shirya za a iya kiran ka wata rana a ce maka a kana nan aka ɗaura aure kaza, ai wani na nan, wani na nan, to ka ce gaskiya ne na nan. Wasadaki wasiga washuhudu, kuma shaidu sun shaida. Kaga ba ma wata magana da ce in an ba da sadaki shikenan. To ina walid, ina sigan, ina shaidun? Id anna nikaha an nikahan aure yatimmu bi ghairi hadhihi shuruti fa huwa safah. Id anna nikahan, duk wani auren da ya cika ba tare da wa'annan sharuɗan guda hudun da aka faɗi nan ba, fa huwa safa, huwa safa wa zinari. Ai az-zina. Wa qawluhu ta'ala famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Istamta'tum ga na haruku. Ka buɗe shafi na aka je ga na haru na. Naharu ina cewa istadallar rawafidi. Ba ji maganar da kyau. Shi'a rafida musamman sun yi hujja bi hadhihi al-aya na auren mutu'a. Da wannan ne hujjar su, da wannan ne suke kafa hujja. Famastamta'tum bihi minhunna. Ainihin ai ala jawazi nikahin mutu'ati, akan halaccin auren mutu'a. Wa huwa istidlalun fasid. Isma'u, malamai ne ke magana. Wannan kafa hujja ce ɓatatta, kuma aya ka riƙe ta da kyau. Ta nawa ne? 24. Wa huwa istidlalun fasid wa batil. Wata rana za ka ko zanga-zanga aka shirya cikakken zanga-zanga, sai su yi auren, za a je a yi zanga-zanga ta kwana kaza, za a kwana kwana kaza, za a yi Ashura kwana kaza. To a wannan lokacin sai ce su yi aure, su yi aure, shikenan sai su ɗaura aure. Ran da aka gama wannan harƙallan, ko a tafi garin su. To an samu ɗa nawa ya ɗan shi ne. To wannan hujja ne ɓatatta wa batilun wa yakfi fi butulanihi ma, tunda nan ana ba da hujjoji masu sauƙin riko kuma ba a iya karya su. Butulanihi ijma'u ahli sunna, haɗuwan ahli sunna. Su waye ahli sunna? Eh? Ya magana a ciki hakan ido ya fi yawa. Ahlus sunna su ne sahabban manzon Allah. Ala ra'asi Ahlus sunna annabi Muhammad. Annabi Muhammad da sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'ai, zamunnan nan fiyayyu zamunna guda uku ɗin nan. Khairul quruni qarni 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 qarni, ko thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, aka samu ukun nan ko huɗu. To wa'annan al'umma so suka yi ittifaki ma'anan ayan nan babu auren mutuwa, ba mutuwa take magana ba. Annabi ya fara faɗi, ka dubi faɗan Khaibara. Ijma'u ahli sunnati wal jama'ati ala butulani, akan bacin auren. Duk wanda ya je auren mutuwa yanzu auren ɓatacce ne. Za ku gani a yankuna daga cikin auren raki ɓatattu kaga auren mutu'a. Ina nan a cikin Iziya ka karanta. Yana kuma cikin kai duk littafin ma addini dai zaka zaga wannan. In dai za a yi maganan aure, a zo kan auren raki da suke ɓatattu, sai an kawo maka auren mutuwa. Ala butulanihi wa annahu zina Saboda da dama suna iya su ɗauko aya su gindaya ma, su haɗa ka da Malik ɗin da wane ne su zage ka tukuna, sai ka tarkata ka ja a ɗalai Malik ya huta gani. Ɗauko aya. To wannan aya kai ka fassara ta da haka. Saboda kawal jama'a ala butulanihi wa annahu zina, kuma wannan aure zina ne. Hadisi na nan zaka je ka ɗauko masa, ban sani ba ko za a kawo shi nan, kai ba na jin ma za a kawo shi. Illa annahu la yuqamu ala sahibihi haddur rajami, sai dai ba a haddin jefewa wa mai yi wanda yi wannan aure li shubuhati, saboda shubuhar da ainihin wa rasulu sallallahu yaqulu udru'ul hududa bi shubuhati. Saboda da an halatta shi na kwana kaza, shekaran Khaibar, a faɗan Khaibar annabi ce ya haramta shi. Kuma ma wannan haramta annabi Aliyu ne ya ruwaito ruwaya. Kai, wai mamanta ba tana nan ba? Mamansa kai. Udru'ul hudud bi shubuhati. Shekaran Khaibar, shekaran aka haramta shi. Wa nikahul mutu'atu rukhsatu rakhasa fihi ar-rasulu. Annabi yayi sauƙi cikin sa marra. Thumma a'lana, daga nan annabi ya fito da kansa wanda aka saukarwa da aya ya sanar da an hurmatihi. A'lana zalika, ya sanar da wannan fi hijjatil wada. Kaga wata magana bata zo daga baya ta goge ba. Liya alama kullu insani, don kowanne mutum ya san zalika. Wa min al-adillati ala hurmatil mutu'a, daga cikin hujjojin haramta auren mutuwa, annal mutamatti'a biha la tarithu, wanda ita matu'i da ta bata gado. Wa zawjatu ash-shar'iyya tarisu ar-rubu'a was-thumuna, in ba wanda ya tare ta tana da rubu'i, in da wanda ya tare ta tana da tumuni. To shikenan sai mu koma inda muka taso. An warkar da an wannan ƙaiƙayin da kenan, kaga an soshe shi. To saboda haka nan kai gashi kuma an baka ɗayar mabincika wanda zaka je ka duba ka tantance abin ɗin. Kada ka bari karatun ya kwana ya kwanuka ya je ya sane ma isa ne maka. Yuridu ta'ala, Allah ta'ala na nufin ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, duk wani mutumin da itara da mace, wannan aya abin da ke nan, fa afada ilaiha ay wati'aha, ma'ana ya tara da ita, illa wajaba laha al-mahru kamilan. Na'am, zan dan koma baya ne. Yuridu ta'ala wannan famastamta'atun din bihi, abin da yake ma'ananta ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, duk wani mutumin da ya aure mace ya tara da ita, ai wati'aha, illa wajaba laha, face ainihin wajaba laha al-mahru kamilan. Wani abu da ke faɗi kamar zai zo cinye ni, kamar za a riga ni. Shine ma'ana wajen babu wani mutum, ayyuma rajuli. An gane ko? Akwai da korewa. Babu wani mutumin da zai auri mace ya tara da ita face cikakken sadakinta ya wajaba gare ta, ta cinye shi. Ai wannan Hausan ta fito ko? To shikenan, to kuma haka take. Ka riƙe wannan. Ayyuma rajulin, babu wani mutumin da tazawwaja imra'a, da zai aure mace ya tara da ita, ai wadi'aha, face wajaba laha al-mahru kamilan, cikakken sadaki ya wajaba gare ta, dole a bata sadakinta, ta cinye shi, in trillion ne ta cinye shi. Shi kenan magana ta fito ko? Wannan wani dan shi'a ba zai ɗauko maka fa mastamta'tu. Ai wannan ko istimta'i, ai mutum ya aure mace ya tara da ita ya ji daɗi da ita. To babu wani mutum da zai aure mace ya ji daɗi da ita, jin daɗi da ita ai shine tarawa da ita. Face sadaki sai ya wajaba gare shi, cikakken sadakin ta ta cinye. To saboda haka dan kuma an baka bayani a ƙasa sai ka bibiya. Amma allati lam yatimma al-istimta'u biha, amma matar da tarawa da ita bai cika ba. Lam yatimma al-istimta'u, Ainihin biha, tarawa da ita bai cika ba, bi an tallaqaha, wato ya sake ta qabla bina, kafin ya tara da ita. Falaysa laha illa nisful mahri almasi mahr almasisi, babu wani abu akanta sai sadakin ta tarawa ta ba ta kawai. Eh, ma'anar musamman musamman ne, musamman ne ba. Zan ma koma magana din, na gane kamar hankalin ku ya rabu, wa hankalin ku bai kamata, ko da yake ana aikin zuma ne, ana tsarkake masallacin ne daga masu bacci. Tunda kaga bai bacci ai dogolo ne. Ko? Ga dogolo nan a gaban ka. Waye ya zo da shi? Kai ka zo da shi? Ku daina zuwa da 'yan yaran nan ba a san wanda ya zo da shi ba. Sai zan yi fitsari ba. Idan suka zo irin wannan ku dinga mai su wajen iyayensu. Kaga yanzu da ya zuwa mana fitsari. Ka tashi sai ka yi escort ɗinsa, ka tsallakar da shi boda. Ai mun yi magana ba a ma zuwa da yara masallaci sai babansa. Kaga irin wannan ne ake ta magana haka. Wanda yaron da kuma yaron da ya mallaki hankalinsa, za ka ce tashi ka je ka yi fitsari je. Za ka ce masa ishuru ya yi shiru. Za ka ce bari ya bari. Za ka ce masa je ka yi alwala, je ya sako alwala. To wannan shine babansa zai iya zuwa da shi, amma ko babansa bai halatta ka ɗauko yaro ka zo da shi yana dabal-dabal ba. Duk wannan jahilci ke kawo wannan. Mun san kana son ƴaƴanka, mu ma muna son ƴaƴanmu. To amma ba za ka zo da shi ba yana dabal-dabal. Hatta mata masu ƴaƴa, in yaro ya irin bardan goyon nan bai kamata zo da shi masallaci ba. Ke ma kanki masallaci ya haramta a gare ki. Ki zo masallaci, ki bari sai yayi ƙwari, dole sai dai ki yi haƙuri, in har karatun ya zama dole ki biya kasa. Shikenan, menene wa amma allati lam yatimma al-istimta'u biha, wanda ba a tara da ita ba. An gane, bi an tallaqaha qabla al-bida'i, ya sake ta kafin ya tara da ita. Ba shi ke da ba masu shari'a. Falaha ko la falaisa laha, ba ta da wani abu illa nisfal maharil musamma, sai dai a bata rabin sadakin da aka yanka mata. Wannan abin da alƙalai za su yanke hukunci kenan, abin da sarakuna za su yanke hukunci kenan, abin da dagatai za su yanke hukunci kenan. In har an yi haka to haka za a yi. Kaga ba sai an je kotu ba. An ɗaura aure, nan take wani abu ya auku. Kace kai na fasa. To tun da ka fasa masha Allah, Allah ya sa shi ne mafi alheri. Amma ka san ka ji mata ciwo. Tunda ka karya mata ainihin abin nan ɗinta, da ka sai ka bar mata rabin sadaki. Amma wannan baya hannunta, tunda ita ma lokacin fusace take, ƙarshen ta ce me ake da arzikinka? A'a, wannan yana hannun mai hankali ce, ainihin yana hannun babanta, yana hannunta. Waliyinta dai da hannun waliyinta. Shikenan wannan magana matsala ce ta ƙare, za mu ɗora gaba. Kada ka tafi wani wuri fa ka zo kana neman ta daga baya. Kakka bari ta sutale ba, au tabiya ba wani wurin kai. Wa in lam yakun qad summiya laha. Zai yiwu wannan mata ba yanka mata sadaki ba. Ko wannan yarinya ba yanka mata sadaki ba. An ɗaura aure, tunda ana ɗaura aure da waliyai da shaidu da mai na hudun da siga. Kaga uku sun cika. To kaga mutane za ta tambaya, to akan me za mu shaida ya labarin sadaki? Ce a'a, labarin sadaki tana da babanta ne zai yanke sadaki, can za su je a yanke musu sadaki. To shikenan an yi tabbatar akwai sadaki, sanin su ne bai ba. Shi da ake ce masa nikahu tafwid. Ko kuma a'a, shi baban yana da wata al'ada tashi bata saba shari'a ba, yanzu ya bar wa matar ita su je su yi ciniki da ita. Duk abin da ake wa ya riga ya yi mata. Tsakaninsa da yarsa ne ba wai da kuɗin ango yake wani abu ba, yanzu ta je kawai ta yi ciniki da shi. Shikenan in tana ta mallaki hankalinta. To ana iya yin haka. To kaga idan ba za a yi in ba yanka ba aka waye gari aka samu rabuwa. To.
To haka wa in lam yakun qad samma laha, in ba a yanka mata, fa laysa laha illa al mutu'atu, sai dai a daɗaɗa mata. Tunda kaga wanda aka yanka ne musamman kalmar da na bari da to an yanka ne ake bata rabi. To yanzu an ɗaura auren ba an ɓaci sadakin ba, aka tafi aure ya watse. To an riga an ɗaura kuma ce ba ya yi. To sadakin fa ba a faɗi ba, nan sai aka ce wajibi ne a daɗaɗa mata. Tunda an karya mata gaba ke abinan gwiwa, an ɗaura aure ma kuma aka fasa. To wannan dole ne ya zo ya daɗaɗa mata. Wannan daɗaɗawa mutu'a, daɗaɗawa abin da ya sauƙaƙa, ya duba irinta. Kaga ko da irin menene, ina yar ƙaramin motar nan da ake yayi yanzu, samari suke yayi da yan bata, duk da kada kawo ta gida kuma. Ba ni ban kira hawa. Menene? Ri, ni ne ko ri? Eh? Riyari, riyanis, riyaris. Sai ce mata to ga yar wannan hau. Ta zuwa kungur kungur ta gungura gida. Wannan motan ba shi ya bani. Shi ya bani. Ba iyaye ba ce mara zuciya. Sai ki je ki karɓo. Cewa ta hau abunta. Ta cancanta ta hau kayanta. Ba zai kawo mata abin da za ta ji daɗi. Ainihin abin ɗinta to wannan ya in an yi haka ta yi daɗaɗa mata da irin wannan abin ɗin. Ko yi daɗaɗa masa da wasu atamfofi yan 100,000 guda 10. Ai ka gani, ai kaga ba za su tafi tana zagi ba, sai dai ta ce jiya ta ce kash. Ganin daɗi ba kusa ba ko menene wani akwai wata wanda Hassan ya saka. Ko menene laifin daɗi? Ƙarewa wani abu ne mai kama da dai haka ce kash laifin daɗi ƙarewa. Menene ta faɗi da wani karin magana. A ai ya ƙare wannan. Tunda sakin ta yi. Sannan ya ɗauko dubun arziki mata, dama an ce shi na saki. Shi Hassan hatta babansa na ce ku daina bashi aure. Wannan yaron ku daina bashi aure, saki yake. Yana ce in zai nema sau 1000 za mu bashi sau 1000. In zai saki 1000 za mu bashi 1000. Sai dai ba zai haɗa huɗu ba a lokaci guda ɗaya. Allah sa ba baya ka koma ba. Faɗi. Shi ne ai aka ce in ba ambata mata sadai ba komai da za mata. Eh? Inna lillahi wa inna ko wai kai wasai ko ni na taɓa ganin mutum a duniya irin wasai. A ce mutum bai da shi ya ce babu ba a yanka sadaki za a bata miliyan 100 ba, sai aka ce to tun da ba a yanka ba bata da komai. Da an yanka shi ne aka ce a bata rabi, a bata miliyan 50. To ka ce ba ka gane wannan ba. Tun da kai yanzu ba za ka zama mace ba, da na buga da kai. Ko a kaddara. Kai da kaddara. Kai mace ne. Kai mace ne, misalin sai ka je kai aure, mijinka bai baka sadaki ba, bai yanka sadaki ba, bai komai ba, inda ya yanka sadaki ko bai tara da kai ba, to za a baka rabi. Ai, bai tara da kai, kana da rabin sadaki. To amma ba da aka ɗaura ba ambaci sadaki ba. Sai ka ce to yanzu baka da komai. Sai dai a daɗaɗa ma, ɗauko wani abu da za a baka. Kuma hakan ya fito. Eh? A to ai ba sa labule ba nan. Ko an ce? Ba ce ba. Ai kullum ku lura da mu idan aka ɗauko karatu, kai ka san haka aka ɗauko karatu, topic ɗin da aka ɗauko ba a fita ciki. Balle masu shari'a, duk topic ɗin da aka ɗauka ce wannan waje ke, sai dai ku yi karansa daban. Wannan waje ke, sai dai ku yi karan shi daban. Ba a haɗa menene two in one. Eh? A ba ta abun guda ɗaya ne, biyu ne a guda ɗaya, ba haka a shari'a. Ɗaya za a Wa mastamta'tum bihi minhunna. Kaga abunda kuka ji daɗi da shi daga gare su, to dole fa atuhunna ujurahunna. Wanda kuka tara ya ce fa mastamta'tum. Fal muradu min qawlihi ba na shi'a da fa mastamta'tum bihi minhunna ay bainahunna ba. Al-istimta', kalmar kanta istimta' tana nuna ma'anar ainihin kayan rubutu. Idan aka ce al-istimta'u shine at-talazzuz, shi asa full stop. Yau da maganar gaba da mana ya kaga wal ujur hiya. Kaga an gama, sai aka sa fasila ce wa wani kawai amma ba saboda dan ka samu harkan ka ta tafi daidai. Muhur wa summiyal maharu ajaran, ana ce wa sadaki lada, li'annahu ajarul istimta'i, sakamakon tarawan ne. Wannan wacce aka tara da ita aka ji daɗi da jikinta, wannan dole a biya ta. Wa hadha dalilun ala annahu fi muqabalati al-bud'i, yana wannan abin nan sadaki muqabalin tarawan ne, kuɗin tarawan ne, shine sadaki, kuɗin tarawan. Yi saka ko kuɗin tarawa dole ne ta san kimanta, ta san darajanta, dole ita ce aula ta yi ciniki da kuɗin da za a tara da ita. Shi yasa aka ce a ƙa'ida za ta haɗu tun da ita mace an rataya ta da wali ta, duk da agalabiyansu suna da tausayi. Inda ya zo ya kalallame ta da magana, ya nuna mata shi ba mutuwa zai yi fa, shi fa kaza kaza kaza, yanzu shi ya ma zama bawanta, ya zama, ya ta ɗauka da gaske ne. An jima in yi juye ya zama zaki. To saboda haka nan kaga shi isa aka ce sai an haɗa da uba. Wauta ne ta je ta shugabanci kanta. Uba kuma abin da ya dame shi. Ƙanin uba ba ruwan shi. Tunda in aka yi wani abu ba daidai ba shi za a zaga. Wan uba babu ruwan shi. Waliyi wanda za a ce waɗannan ‘ya'ya a hannun wanda suke ba zai taɓa yadda ba. To sai su zauna da shi da ita. Ya kake gani baba, sadakin nan nawa za a ba da? Ce to wance a ba da kaza. Ta ce a ba da kaza, ce a'a wance ai kaza. Kaza za a biya ki. A'a ba komai, a tausaya masa, miskini ne ce a'a. To in aka samu rikici ma gaba ki ɗaya, ita tana neman aiki, ta ce to shi kenan yanzu hakkinki da hakkin waliyi ana iya yafewa, amma hakkin Allah ba za a yafe ba. Mu fa yanzu mafi yawanci abin da muke faɗa hakkin Allah fa ke faɗa. Shine rubu dinar haƙƙin Allah, ba haƙƙinta ba ne ba. Haƙƙin Allah ya haramta wannan ramin sai an ba da haƙƙin Allah kaza. Kuma wannan haƙƙin Allah wa ake bawa? Wanda aka bashi ajiyar rami. Shi za a ɗauka a bawa haƙƙin Allah. Sannan ita ma tana da haƙƙi, tana iya cewa a'a ita gaskiya kayanta yana da tsada, ba za ta sayar da shi haka ba. Dole a tantance. Kai abun nan in tana da kunya shikenan babanta sai je a tantance. Illa ba za a dinga faɗin kalmar ba saboda batsa, manya bai kamata suna batsa ba. Kalmomi ne wanda ake, ka duba tarawa ma, tarawa ake cewa ko takawa. To haka wannan haƙƙin uba ne, haƙƙin waliyi ne. Ala annahu fi muqabalati al-bud'i id kullu ma yuqabilu al-manfa'a, duk abin da yake biyan abun amfani yusamma ajran. Tunda kai ne kake so za ka yi amfani da shi, to abun da za ka bayar ka yi amfani da shi sunan shi lada. Sannan kuma in kuka lura fa wannan abu, idan ka riga ka biya shi kenan dindindin. Ka saya dindindin, ka biya ta ladanta dindindin. Ya za a yi da ta san abin da take ce ban 5,000 dindindin? Ai kaga ba zai yi ba 5,000 dindindin. Yanzu a 100,000 shi kenan fa daga yau fa ka gama biya. Sai dai haƙoƙin aure, ciyarwa, shayarwa, tufafi, amma kuɗin wannan tarawan shi ne in ka biya shi sau ɗaya shi kenan. To ka ku ai ya dace a biya na kirki.
A biya na kirki kuma sannan an biya kuɗin nan dole ya koma gare ta. Illa iyakaci ta kaso tana neman gado nata, tana neman labule nata, tana neman matasan kai nata. In an batta da kuɗin wannan tarawan ba za su kai ba. Yasa dole uba kila sai kai ninkin ba ninki. Sadaki an ba da 500,000, gadon da kujerar da mai sai kai miliyan 1. Ninki nawa? Kai ya mafi miliyan. An yi ƙarshen ta duk talaucin mutum kafin a ce ka tattara ka aure da yarinya kana iya kashe 1,500,000. An zo an baka 200,000 ana kwakwazo, kai wannan sadaki ya yi tsada. Ai yata ta wuce haka. Saboda kan inda ko zai ba da sadakin miliyan 3, to malam a kayan da za ka yi mata sai ka kashe miliyan 9. Dole ne ko uku. Gadon ga irinsa, labule ga irinsa, zanin gadon ga irinsa, menene fulo fulo ga guda kaza, har da na banza, mayafin shimfiɗa, wane ne wane ne, har da kayan girki, har da kayan wane ne, duk haka za ka faɗa ka yi. Don haka nan gaskiya ta wuce 200. Sadaki ya ce 200 sai dai a karɓa kawai, haƙƙin Allah ake bayarwa. Tunda an taso mu a ƙasar Hausa ba zai dame ba, wani da ce shi ‘ya'yansa duk sadaka zai dinga ba da su. Kai shi farjin ‘ya'yansa kyauta zai dinga ba da su. Ya baka kyautan farjinta, kai ma ya baka kyautan farjinta, kai ma ya baka, ce kai ustazu. Bai yi ba. Dole a bata haƙƙinta. Ba duk abu da take to zan mata komai ce, amma dai kanta ka ba su shi dai wannan ya biya wani abu. Shi kawai sai dai ya ji daɗi da ita, ba shi ne ya ga damar tarkato ta koro ta gida ba. Ɗan abu kankani fatattako ta. Wanda inda ya san in ya kashe kaza ya kashe kaza kafin ya sake samun irinta sai ya ɗanɗana. Ya je ya yi zina ga bulala na nan. In kuma ya taɓa aure ya je ya yi zina, dutse na nan, je ɗin an karibin zai tafi lahira. To saboda haka nan shine aka ce bainaitum dakaltum bihin. Na karanta na harko wannan lamba na karanta shi. Wa qawluhu ta'ala wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida. To bari mu ji tafsiri malam. Yuridu idza a'taytum ar-rajula zawjatahu masta me yake da mastahalla bihi farjaha wa huwa al-mahr kamilan falaysa alayhima ba'da dhalika min harajin fi an tasqut al-mar'atu min mahriha li zawjiha. To nan kaga shine wannan wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi, ku mata da ma'auran guda biyu, min ba'dil farida. Nan da yake ni da fi son a yi rabto. Amma wannan rabton da za a yi iyaye na cikin masallacin nan. Idan ka riga ka aurar da yarka, shi kana ta fita maka. Uwaye mata ba za ki aurar da ya ba, ki bi su gidan da bita da kulli. Menene ake ciki? Ka je a baka ya kuma ana wajja ta ga abin da za ta dinga yi. Kar ki yadda kaza. A'a, ana kaza sai ta tambayo ana menene. Yanzu amana aka ce an baka amana, to ga ta nan amana. Uwarta ba za ta dinga tsoma musu baki a harkokinsu ba. Wanda ma ke da amanan yin magana kaga uba, tunda shi yana nan abin nan, shi ma kuma ba zai tsoma musu baki ba, ba zai sa musu wani sharadi ba. Bayan ya aure ta an gama a gaban jama'a, an ba da duk abin da ake badawa, an aikata duk abin da ake aikatawa, to daga baya sun iya sasantawa. Wane miliyan 15 ka bani. Yanzu abin da za a yi, kaga dai jarin kan nan ya yi ƙasa. Ko dai ga jari da ga miliyan 5 haɗa da nawa. A'a, na baka miliyan 5 ɗin ma saboda zama ya yi daɗi. Ko da ta ce to ban da kishiya. Ya je ya kasuwanci ya gagije ya gaishe da miliyan 100. Sai ce to yanzu wance ke haƙuri zan ƙara aure, kin ga rashin lafiyan ki, kin ga menene menene, ya ce abin da zaka yi ke ba ni kayana.
Banda abin da za a yi mata na danne zuciya, haƙurantar da ita, to me ƙwaryar da ta je ta dawo ne ko menene? Hausan ya yi min yawa yau, a tsoron yinta tun daga huɗu nake jin tsoron Hausa yau. To saboda haka nan sai a ce to shi kenan yanzu ban kaya na a tsakanin su dama su kai, ba dole sai gidansu ma sun sani ba. Ba ruwan gida da harkokinsu. Yuridu idza a'ta ar-rajula o idza a'ta ar-rajulu. Kuna ji dotawa? Eh, yaran ku gane su sun ki ganewa. Ko yaran ku tsaya ku gane abin ku da kyau. Idan sai dai ai ganewa ne ba za ku iya ganewa ba, kalma ce a gaban ku kawai. Idza a'ta ar-rajulu zawjatahu, idan mutum ya ba wa matarsa mastahalla farjaha bihi, abun da ya halattar da farjinta da shi. Tunda menene zai biya ta wannan kuɗin tarawan shine sadaki, shine ujur din. To ya riga ya biya ta, ya ba ta dukkan abin da ta halatta gare shi, yanzu kayan shi ne, gonan shi ne, fatu har sakub Allah shi ito. Da rana yana son tarawa da ita zai je, da daddare yana son tarawa da ita zai je, ina iya ma tafiya da ita, ya ga zai samu watan ne ce kai mu tafi wanci tare. Gurin kwana ne da zai dogon tafiya shi kenan, ya tafi da matarsa ya ajiye hotel. Sau da menene komai ya riga ya saya, ya sayi abun nan ɗinta, ya biya ta kayanta. To bayan ya gama bata, wa huwa al-mahar kamilan, falaysa alaihima ba'da zalika min harajin. To babu komai a gare su, waye da waye, mijin ko da matan, babu komai a gare su min harajin fi an tasqut al-mar'a, matar ta rage masa min mahriha. Ya riga ya tabbata nashi li zawjiha, mahriha li zawjiha, ta rage mata. Shine nake ce muku a yanzu ta bashi, ya bata miliyan 15, a gida aka ji labari ta bar masa miliyan 5. Ba kwa ganin za a yi rikici? Eh? So yawwa sosai ba abin nan. Da a ce ya mata wayo, ya sa ya kaji fa ya lallame ta, ya karɓe mata miliyan 10, miliyan 5, ke kuma wawu ya kika bashi, kin baki da hankali ne, waye waye waye. To kullum ana ci a gida ma sai ta kawo kaza, sai ta kawo kaza. A wata za a yi taron family, ana tara kuɗi, za a yi wane ne, za a yi wane ne. Kai ba mata suka baka ba, ma'aikaciya suka turo wa. Saboda haka nan babu laifi ta yafe wa mijinta, auto ajilahu, ko kuma ta jinkirtar da shi, ta ce to yanzu ba zan karɓa yanzu ba sai gaba. Yanzu riƙe min, zan karɓi sadaki na. Sai dai abin da ake kallo yau rashin shari'a ne. Amma in banda ba za ka ba zai yi ba, ai ba ce yanzu aka ce miliyan 15, malam bai ba da miliyan, ya ba da miliyan 5, sauran miliyan 10 yana iya fatattako ta, ai wacce za a yi. Ya kace ya daure shi ko? Ya kuma kashe kuɗin ya murje su. To ai ba wanda ya gagara. Ya wanda ka ƙyale. To yanzu in ka ce ma ba za ka ƙyale ba, caca kuɗi za ku yi ta tsayi. Amma ba kashe ko kwandala ya aka yi za a bi magana a bi haka take aka ce ka kuɗin ta wata. In ku ba haka ba za ka karya kaddarorin ku. Sam ka biya ta kuma ta zo ta zauna tare da kai. Ba ta je ko ina ba. Kai ina mamakin musulunci. Ko yi faɗa da mace, ai shari'a ta kada kai kuma ta dawo gidanka ta zauna. Kuma dole ku zauna tare, kai mata dariya, ta yi ma dariya. In ta samu ta kada kai aka na zuwa ko tuntube kai ce kaga wannan tuntube naka bai da kyau, zan koma in je in sake kai ka kara akan haka. Tuntube yake a cikin gida yana tada kura. To amma rashin bin gaskiyar ne kawai shine matsalar mu. Hmm?
Wajen da aka ce za ta iya ita da shi su je su yi ciniki a kan sadaki.
Hmm. Eh, can farko kenan. Amma na ce sai da waliyi. Ko? Na ce ba a so a yi ita kaɗai daga ita sai shi saboda ƙwaƙwalwansu.
To zai iya kasancewa ko da ta yanke a ƙasa da rubu'in dinar.
A'a. Ai wannan ba a taɓa shi, amma na faɗi shi ba. Za a iya rage komai amma ban da kasu dubu dinar, shi ma na faɗi a karatu.
Wanda ake iya ragewa hakkinta da hakkin wali. Tana iya yanke, wali shi bai ba. Su biyu ɗin nan su za su taru su daidaita. Auto ajjiluhu. Ai kaga yanzu misali aka ce ta zo da shanu. Sadakin ta ce ba za a yi auren ba sai da saniya 30. Ka shiga ka je dama ka je hagu ka tarkato ki don Allah, to yanzu ba shi. Yanzu kin ga in na ɗauki 30 da baki gaba ɗaya zan tashi babu. Zan dinga baki duk shekara yan suka haifi yan maruƙa uku uku. Amma yanzu ga uku da za a fara da su. Kaga saura 27. Wata shekaran uku. Wata shekaran uku. Kaga dole ai ka dinga lallashi da ba wanda ya sani a gida. Ko ta ce maka na bar ma. Yanzu in ka ba da guda tara na bar ma sauran. Ci gaba da gajarka amma ban da kishiya. Wala menene na lirawo ko dume? Faɗi mana. Eh, wala lirawo. Zan ba maganan kishiya. Ya ce a ai haba ni ma zan yi. Yau ke ma ba kaddara ce ta zauna auro ki ba. Ba wani kishiya da zaman ki zaman ki. Ai ina ma. Saboda haka nan ka ba da guda tara an ce ma riƙe sauran. Ya halatta iyaye ba su ce don me zaki bar masa? Saboda zaman ku kyau ga ƴaƴa an fara samu ga wane ne ai kaga shikenan dukiya ta sa kuɗi. Aw tu'ajjiluhu aw tahabuhu ko ta bashi kyauta ma kullahu. In ta bashi duka mallakanta ne dukiyarka kana da iko kana raye kai abin da kaga dama. Aw ba'dahu idzaka laha tunda wannan nata ne. Nan wannan karatu ina duba mai warware shi. Wa zai warware shi? Eh, gaskiya kun gaji da karatun nan. Mala da wa ke warware shi ba iyaye ba. Iyaye za su ce ai wannan bai yi ba. Idan misalin ka je ka ji labari ai yakka ta bar masa kuɗin da aka yi ɗin nan wanda kuka yi faɗa aka samu ya ta ce riƙe abun ka kawai ma namu ne dama ina faɗa ne akan mu. Daga gida za a ce ke ya ce za ke take haka dan ta za a ce ƙarshen ta ma ta dawo gida. Sannan a ce ba za ta koma ba sai ka cika tawa'incin kuɗi. Tun mun shirya sun shirya da shi da matar shi. Cewar babu komai ta karɓi abin da ta karɓa ce tun da mallakanta ne yanzu tana da iko ta kyautar masa. Sai dai kila za a iya ce to ai in aka wai gari mashayi ne ba. Galiba ne sai ya ɗauki wannan dukiyan ya je ya tafi cikin gari ya kwance shi. To abin da za ku lura wannan zamanin kuka ɗauka a wancan lokacin in ya samu kuɗin da ya na wurin kwanciyar. Eh? Ban ji ba? Babu. Babu wani gidan yan iska da zai je kwanta a ciki can ya ɗebo ya sayar da dukiyar ta dawo cikin gari kwance shi in suka ƙara ya koma. Ya sake lallaban ta ya sake kamuwa ya zo ya sayar. Babu. To shi kenan dai ba mafita ba yadda za mu yi jama'a sai dai a samu shari'ar musulunci. Idan aka samu shari'ar musulunci za a ci wannan gajiyar. In ku babu shari'ar musulunci wannan gajiyar ba za ta ci ruwa. Haka za mu mutu da baƙin ciki. Wasu iyayen mu sun mutu da baƙin ciki, yayyen mu sun mutu da baƙin ciki, mu ma da wannan baƙin cikin za mu mutu. Idza kalaha wa hiya sahibatuhu kayanta ne, ainihin ita ce mai kayan kama ta kaddama.
Idan za ta ba shi ma, za ta ba shi wani abu cikin dukiyar ta, ba sai ta shawarci iyayen.
Ba shawara. Ba shawara, ya za ta shawarce su? Kayanta ne yanzu da ita, ai aqrabu ilaihi daga iyayenta. Ta fi kusa da shi. Sahibatu kama ta kaddama. Sai dai abin da zaka lura da shi a yau rashin shari'a in ya cuce ta kuma yanzu ita kuma ba inda za ta yi. Shi isa nake ce muku karatun sai dai mu ce garin daɗi ba kusa ba. Tunda hanyar da za a bi a ɗabbaka wannan wani aiki ne ja. Kama ta kaddama. Fa in tibna lakum kamar yadda Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a.
In ran su ta daɗaɗa maku daga wani abu na wannan sadaki, ku ci abunku, kuluhu hani'an mari'a. Suratul Nisa'i wannan yana can aya ta 5 ko ta 4. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha kana aliman hakima. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance masani ne ko mai hikima ne. Kai da ganin wannan magana ya kasan Allah ya san mu'amala. Yadda aka yi sarƙe-sarƙen nan, ba fa inda za ka yi wata tambaya sai dai kaddara ranka kai tambaya za ka yi, ba wai za ka ji karatun da za yi ba. In dai akan wannan mas'ala ne to an warware ta, ba abin da ya rage. Sai dai ka tambayi kalma, amma ma'anan hukunci na dai iyakacin nan sai dai na gaba kuma. Kana aliman hakima. Almuradu minhu ifhamul mu'minina, fahimtar da mummunai bi anna Allah ta'ala alimun bi ahwalihim, ya san yanayin da suke ciki, ya san halin miji, ya san halin matan, ya san halin iyayen, kuma ya san halin al'ummar. Hakimun fi tashri'ihi, mai hikima ne a wayannan dokoki. Duk ta inda ka bullo ba mafita. Iya dai wannan dokan da muka biyo ta muka karanto ta ba makulla, dole sai dai a bi ta. Tashri'u lahu afal ya'khudhu, su yi riko bi shar'ihi. Jama'a musulmai mummune, ku yi riko da shari'an Allah. Wa rukhasihi, da sauƙinsa, wa azaimihi, da abubuwan da yake dole. Rukhsa, sauƙi, azaim, dole. Abun da yake dole a yi shi to dole a yi shi. Abun da ya sauƙi ana iya bin sauƙi. Fa innahu mura'i fihi rahama, yayi la'akarin tausayi a ciki, wal adala, kuma ya dubi gaskiya, babu cuta, la darara a wannan doka, wala dirara. Walina umma wala ni'ima tashri'un, kai ma dalla da shari'a ya komo ala asasin rahama, wanda aka kafa ta akan tushen jin kai wal adal. Kun ga dai ba mu saba mu gudu ba, amma yau ina ga za mu gudu. Ko a tattara makamai, na ga to kun fara yaushi. Ni zan kai wannan tsab, ban canza ba. Ko a ce wani wuri kaza ce, in kaga ka miya wanda tambaya ka minta wacce take ba mai ma'ana ba. Amma in dai abin da na karanta maka ne, ba na ba ban gaji ba. To amma ƙarshen ta kuna ga kun fara yaushi. A ciki ko? Tukuna mai sa ƙara sa ina da littafi? Daga littafin. Barista su ma suna bayan ka tuntune, ai suna sha gwada su. Idan dai irin wannan lokacin nan ne mun je aiki ga farin wata, muna kallon masara. Muka ce to aka yi sallah isha. Na ce mazajen Allah ya mu koma cikin daji mu ci gaba da kalla ko da ƙarfe 1 mu kai. Suka ce Sai na fas na fi ƙarshe suka ce aka ce wannan in ya faɗo in wani buge shi ta can. Dan ta in sai Allah na takaddar. Malam sai ce malam cewa suke ce fa a huta. Cewa suke ce a huta, baka ji ba ne ba sosai, baka fahimci me suke faɗi ba. Sai ce wai haka ne suka ce eh gaba ɗaya. Sai ta shi ga na kawai nemi wurin buya. To wannan ɗin masu ma haka suke ce a ciki ne. Da ka ba su da kansu da zan juya in gurza in fara gurzawa za ka ji ce oh oh ah ah. To mu tsaya nan, amma ba mu saba mu gudu ba. Amma dai yau ta ɓaci za mu gudu. Saboda in dai za ka yi nazarin wannan karatun ɗin, ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka fitar da fikihun da ke ciki, na ciki ba ma ka kawo naka ba. To malam wannan ya ishe ka hira yau har gari ya waye. Ko ina ka bi da maka, nan ka ware nan, nan ka ware nan, ƙarshen ta sai ka je ma ka ɗauko wani littafi ya daɗa maka bayani. Tunda akwai abin da nan ba wurinsa ne ba, kaga za ka yi ƙoƙari ka je ka nemo. Me alaƙan irka'u suturi da nan menene kaza, a'a tarawa ce wace irin tarawa, to shine zaka je nau'i nau'in ta ka ɗauko can. Shi kenan 8.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.